نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu san yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ke yi ga bayinsa ni'ima ta samun tsaro da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Da samun natsuwa ne za a samu damar yin ibada. Idan babu kwanciyar hankali, babu zaman lafiya, ga yaƙe-yaƙe, ba yadda za a yi a yi ibada. Sa'an nan ta hanyar kwanciyar hankalin nan ne za a yi amfani da wannan dama a nemi abin da aka ci. Sa'an nan ta haka nan ne zukata za su samu kwanciyar hankali. Sa'an nan kuma ta hanyar amnu ne za a samu kariya daga abin da ya shahi gittawa ga jinenan mutane da irloli na mutane. Allah maɗaukin sarki yana cewa a cikin suratu Quraish, li'ilafi Quraish, saboda sabawa Quraishawa, ilafihim rihilatash shita'i was-sayf, saba wannan da suka yi ta tafiya kasuwanci a lokacin sanyi da lokacin zafi. To sina sai Allah maɗaukin sarki ya ce ku bautata ma Ubangijin wannan gida wanda shine ya amintar da ku daga jin tsoro, sai ku tashi daga Makka har ku kai ƙasar Sham, ba ku gamuwa da 'yan ta'adda, Allah ya tsare ƙasarku. To wannan aya ɗin ko wannan surar baki ɗayanta tana karantar da mu muhimmancin tsaro. Tare da cewa ana magana akan Ƙuraishawa, ana tunatar da su ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, amma kuma surar baki ɗaya yu'tabaru bi umumi lafziha la bi hususi sababiha. Ana la'akari da gamewar lafazinta, abinda take ta ƙumsa na ma'ana shine samun tsaro, samun kwanciyar hankali yana daga cikin abin da zai haifar da waton neman abinci, ka yi amfani da shi ka nemi abinci, ka yi amfani da shi ka samu kwanciyar hankali, ka samu natsuwa. Idan babu shi, to a lokaci ɗaya ba yadda za a yi al'umma su samu wani ci gaba. Don haka wannan shine muhimmancin wannan sura ɗin. Ya ku bayan Allah, idan ya zama na cewa aka rasa tsaro a ƙasa, to kwanciyar hankali ya kuranye, tsoro zai watsu, sa'an nan mutane za su samu kansu cikin kuncin rayuwa. Babu wanda ya san ƙimar tsaro a cikin ƙasa sai ƙasar da ta rasa tsaron. Ka binciki Sudan da mutanen Sudan, ka binciki a mutanen Afghanistan da dai ƙasashe daban-daban da suka samu kansu a cikin wannan bala'i, irin Syria da irin a Yaman da dai sauransu. Wannan ya nuna mana muhimmancin tsaro. Sai ka ga mai daraja ya dawo baya da daraja, baya da kima, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa muna a cikin waton wata aya inda Sayyidatuna Bilqis, mata ga Annabi Sulaiman, lokacin da Annabi Sulaiman ya aiko mata wasiƙa kafin ta shiga musulunci, ta ce, ya ku mutane, inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To shine bayan ta karanta wannan wasiƙa, ta je ta karanta ta a cikin majalisar ta sarauta, sai ta ce, ku bani shawara. Wani babban sarki ne ya ce ga wada yake so, ni kuka ga ya dace? Suka ce muna da ƙarhi na soja, za mu iya kare kanmu, ki ɗaya ba mu umarni. Sai ta ce, a'a, innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alun wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Ta ce haƙiƙa idan ba ku sani ba, Manya-manyan sarakuna idan suka shiga a cikin wata alƙarya ko cikin wata daula, afsaduha, za su yamutsa ta, wa ja'alu a'izzata ahliha, su sanya maɗaukaka wannan ƙasa ɗin azillatun, ƙasƙantacci, wulaƙantacci. Ka dibi yadda Donald Trump ya yi ma Nicolas Maduro, shekara kusan 13 yana mulkin ƙasa baki ɗaya ta Venezuela. Aka zo aka ɗauke shi, aka sa mai inkwa wulaƙance. Wannan ya nuna mi? Ya nuna haka manya-manyan dauloli suke. Alƙur'ani ya faɗa mana. Ta ce kuma wa kazalika yaf'aluna, tamka haka suke aiwatarwa. Don haka muhallu shahidi a nan, aminci babu abin da ya kai matsayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, waton Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gushewar duniya baki ɗayanta da abin da ke cikinta baki ɗaya ya zan su wace su halaka babu su, to shi ya fi sauƙi bisa ga a kama mutum ɗaya musulmi wanda ke cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kashe shi. Allah ya fi son duniya da abin da a cikinta duk ya kuranye. Ka ko san kuranye a duniya da abin da a cikinta ba ƙaramin bala'i ba ne. To amma a wajen Allah kashe musulmi ɗaya, Allah yana damuwa da wannan. Sayyidina Umar wata rana ya dibi ɗakin Ka'aba ya ce, ya kai ɗakin Ka'aba, na san wallahi kana da daraja, kana da matsayi, kana da ƙima, amma kuma jinin musulmi guda, jinin musulmi guda ya yi muhimmanci a wajen Allah bisa gare ka. Muhallu shahidi a nan, abin da yasa nake nuna muna irin chaos da fitina da inda duk ji ana labari za ka ji musulmai ne ake kashi, suna aka yi ta ma ta'addanci, musamman ma a nan ƙasa tamu, muna ake kashin, muna ake wulaƙanta, amma kuma mu an ka kai ƙara muna kashe wasu. Da cewa me? Da cewa akwai Christian genocide a Najeriya, wato babu Muslim genocide. Kaga wannan zalunci ne, cin amana ne. Don haka ya ku bayan Allah, zubar da jinai ne ba da haƙƙe ba, tsoratar da mutane, yin ta'addanci ga dukiyoyinsu, watsa maganganu na ƙarya da na gaskiya domin a haifar da fitina, ko shi bala'i ne. Ya al'ummar musulmi, sai ka ga mutum ya ɗauki social media yana yi ta sanya maganganu na ƙarya don ya haɗa fitina tsakanin wa'annan da wa'annan, ko a haɗa fitina tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila, musamman yadda nan a cikin Najeriya aka kama yi a kwanakin baya, har yanzu ana yi domin a dasa ƙiyayya tsakanin Hausa da Fulani. Wanga ya hau ya zamana cewa ya faɗi maganganu, wannan ya ɗauka shi ma ya faɗa, ya kara abin da ya shahi shashatil andurbashin ko abin da ya kama da haka nan, yana yi ta faɗin abin da yake so. Mu sani cewa duk abin da ka faɗa, wallahi sai ka kare shi a gaban Allah. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani lafazi da mutum zai faɗi sai raqibu da atidu ya recording. Don haka mu yi taka tsantsan. As-sidqu min al-iman, was-sidqu laha unwan, wa bihi al-ayyamu tatib, wa bihi yasmu al-insan. As-sidqu min al-iman, gaskiya tana cikin imani. Was-sidqu laha unwan, gaskiya tana da alama. Wa bihi al-ayyamu tatib, kuma da faɗar gaskiyan na kwanaki na al'umma za su yin daɗi. Wa bihi yasmul insan, da kuma faɗar gaskiya ɗan adam zai ɗaukaka. Ya ku bayan Allah, Gafala ga ni'ima yana haifar da gushewarta. Don haka idan muka gode ma ni'imar da Allah ya yi muna, gode ma ni'imar nan ta yawan bautata ma Allah, ta yawan roƙon Allah. Ya an ce in gemin ɗan uwanka ya kama da wuta, ka yayyafa ma naka ruwa. Mun ga Sudan, mun ga Afghanistan, mun ga Syria, mun ga ina. To mu ma mu yayyafa ma namu geme ruwa ta hanyar roƙon Allah. Ba mu da wani makami yanzu, musulman Najeriya, face roƙon Allah. Allah ce: "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce ina nan kusa gare su, zan karɓa addu'a wadda duk suka yi. Don haka mu tashi da dare. Shi ɗaya abin da ya rage muna a Najeriya yanzu. Kuna ganin Isra'ila ta taho za ta ba da taimako wai wajen intelligence game da abin da ya shafi security Najeriya. Babu inda Isra'ila za ta shiga ko Amerika ta shiga, al'umman nan su kasance ba cikin bala'i ba, ba cikin fitinoni ba, alfitan wal qalaqil. Shekaran jiya a nike ganin ambassador na Isra'ila ana tattaunawa da shi a Channel Television, yana faɗin taktikat da tsare-tsare waɗanda suka son su taimaka ma Najeriya ta hanyar intelligence. To waɗannan taktikat wallahi akwai matsala gare su. Aka mu tashi mu roƙi Allah. Wannan magana da kuka ji ana faɗa ta Christian genocide a Najeriya, su da gaskiya suke yi. Su ba komi ne za su yi haɗa da shi ba face musulunci. Komi gaskiyarka, komi bokonka, komi iya turancinka, in ka hi Donald Trump iya turancin, ya zan da slang kake yi ne, ko kuma ka hi sarkin Ingila iya turanci, idan turanci na Ingila za ka yi, iyaka kenan. Idan dai kana cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi maƙiyinsu kake. Sa'annan sai sun ga baya gare ka idan suna iyawa. Ilhan Umar wata 'yan majalisa ce ta Amerika, babu wadda a Donald Trump ya kason ya ga bayanta kamar ta. Baka kai kota in ka yi boko haka kai professor, kai professor ma emeritus na turanci, ba ka kai ta iya turanci, don ita cikin abin aka haihe ta, slangs take yi. Amma saboda bace ce ta bi hanyar su ba, ta bi hanyar musulunci, ba ma batun wai ta ci gaba da zama 'yan majalisa ta Amerika ba Trump ke so, a'a, son ya kai ma ya ga ta wace hanya ce za a bi a anshe mata 'yancin zama 'yan ƙasar Amerika don a koro ta ta koma Somaliya. Don haka duk bokonka, kaga dai addinin ga naka, don shi ne ake faɗa da kai, ka dawo ma addinin. Allah ce: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Babu yadda za a yi Bayahude da Kirista ya yarda da kai, duk wanda ka yi, wallahi sai ka bi hanya ta. Don haka wallahi mu tashi tsaye. Najeriya ga muna huskantar barazana, kuma wallahi in don 'yan kudu da ba a taɓa mu. A'a, nan ne arewa inda musulunci yayi yawa, manya-manya. A George W. Bush ɗa cewa ya duk babu ƙasar da musulunci ya samu gindin zama irin Najeriya. Ya ce duk da Afghanistan bata zama musu fitina ba kamar irin arewacin Najeriya. Saboda mi? Saboda nan za ka samu mutum ya yi karatu har ya kai profesa na musulunci. George W. Bush ya faɗi haka. Kuma su idan sun ka tsara filan, suna iya tsara filan na shekara 1000, ba su gaugawa, kuma sai sun cimma manuha. Bayahude idan ya ce zai ya cimma manuha kaza, To sai ya cin mata. In bai cin mata ba, ta kansa, ta ɗansa. Idan ɗansa bai cin mata ba, jika. Haka za a yi ta tahiya. Amma abin da suka ce, sai sun kai gare shi in ba don murƙushe su kuka yi ba. Wannan shine. Don haka ba mu da makami arewacin Najeriya wallahi wanda ya wuce roƙon Allah. Mu dinga tashi da dare muna roƙon ma kanmu, muna roƙon ma iyalanmu, muna roƙon ma ƙasanmu, Allah shi fitar da mu cikin wannan fitina da muke ciki. Wayannan maƙiya da na sawo mu gaba, sun suka su ga bayan manya-manyan 'yan siyasa mu masu aƙidar musulunci, su ga bayan manya-manyan malamanmu masu aƙidar musulunci, su ga bayan manya-manyan 'yan kasuwanmu. Shi a tsarin su sai mu ƙara shiga cikin wani yanayi. Amma roƙon Allah bai bar komi ba, ya kowane makami mai linzami ƙarfi. Don haka Allah maɗaukakin sarki shi ruha mana asiri, shi kare muna wannan ƙasa. Ya Allah, ka san bamu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Allah, duk wanda ke son ya kawo muna zagon ƙasa gare ta, na cikin gida ne ko na waje, Allah kai ka kowa sanin su. Allah ka yi muna magani. Allah ka tsare mu da tsaronka, ka tsare muna zuri'anmu, ka tsare muna garuruwanmu, ka tsare muna jihohinmu, ka tsare muna ƙasanmu, ka kare mu da kariyarka, ka yi muna rahama, ka sa aljanna firdausi ita ce makomanmu. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimu ila salatikum yarhamukumur rahman. Alhamdulillahi rabbil alamin. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن من أعظم نعم الله على العباد نعمة الأمن، فبالأمن تقام العبادات وتطلب المعاشات وتطمئن القلوب وتحفظ الدماء والأعراض. قال الله سبحانه وتعالى: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. عباد الله، إذا فقد الأمن ضاعت الطمأنينة وانتشر الخوف وتعطلت مصالح الناس، ولا يعرف قيمة الأمن إلا من فقده. وقد جعل الإسلام حفظ الأمن مقصدا عظيما من مقاصد الشريعة، فحرم الاعتداء وغلظ في سفك الدماء وشدد في ترويع الآمنين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم. ومن صور الاعتداء على الأمن سفك الدماء بغير حق، ترويع الناس، الاعتداء على الأموال، نشر الشائعات والفتن، التحريض على الفوضى. أيها المسلمون، إن الغفلة عن نعمة الأمن تؤدي إلى زوالها، وأن شكر النعم سبب لدوامها. قال الله سبحانه وتعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله وتشمروا الزاد لما يتعلق بالدعاء إلى الله سبحانه وتعالى فيما يتعلق بالأمن. عباد الله، إن حفظ الأمن مسؤولية الجميع، مسؤولية الفرد في نفسه، ومسؤولية الأسرة في التربية، ومسؤولية المجتمع في النصيحة، ومسؤولية العلماء في البيان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم ارفع عنا الفتن والبلاء. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.